Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Canard en Furie, wacce ta ruwaito cewa shin mutanen da shuɗaɗɗiyar gwamnati ta garkame a kurkuku sun zame wa shugaba Bazoum alƙaƙai ne? In dai ba wani canjin ajanda aka samu ba, ana sa ran gudanar da zaman shari'ar gaggan 'yan siyasar nan na ɓangaren adawa da aka kama a washe garin babban zaɓen watan Fabrairun 2021 a ranar 28 ga watan Oktoban da muke ciki. Kasancewar har yanzu Goga Isuhu ne ke ci gaba da juya lamuran mulki ya sauransa, ana ganin shi ɗin ne ke dabaibaye shirin fito da waɗannan mutane. Jaridar ta ce fursunoninsa ne, saboda haka a yanayin da ake ciki a yau, akwai ayar tambaya game da yiwuwar shugaba Bazoum zai iya sallamar su daga kurkuku ba tare da amincewar Isuhu ba. Hasali ma a yadda abubuwa ke wakana, ba mamaki shi kansa ya yi amfani da ƙarfi tare da kullewa a gidan yari domin shi ɗin ma ya yi nasa fursunoni a nan gaba don ganin ya samu damar gudanar da mulkinsa hankali kwance. Jaridar Le Courrier ta ce jagoran 'yan adawa ya gargaɗi ɓangarorin siyasa su sa ƙasa a gaba a yayin dukkan batutuwan da suka shafi zaman tantauna sarƙaƙƙiyar siyasa. Tahiru Saidu ya yi wannan kira ne a lokacin bikin ƙaddamar da ayyukan kwamitin nazarin hanyoyin kwaskware ƙa'idodin gudanarwar majalisar sasanta rigingimun siyasa wato CNDP. Jaridar ta ce jagoran na 'yan hamayya ya jaddada cewa adawa a shirye take ta ba da kai domin neman hanyoyin kyautata tafiyar ƙasa, ba wai don wani ɓangaren siyasa ba. Sabili kenan ya ja hankulan mambobin wannan kwamiti su mai da hankali su yi aikin da babu tsambare ko son rai a ciki. Jaridar Opinion ta ce Bazoum ya gwada hanyar sulhu a tsakanin ɓangarorin siyasa. Sabuwar turbar da ake shirin ɗora majalisar CNDP a kanta mataki ne da ke nuna kyakkyawar aniyar hukumomi a kan maganar warware rigingimun siyasa ta hanyar sulhu. A bayyane take shugaban ƙasa ya gwada cewa sasantawa a tsakanin ɓangarorin siyasar Nijar abu ne mai mahimmanci. Jaridar ta ce sabon samfarin da aka bullo da shi wani abu ne da ke zuwa a wani lokacin da ƙasa ke fuskantar ɗumbin ƙalubalen da ba a taɓa fuskantar irinsu ba a tarihi, waɗanda suka haɗa da matsalolin tsaro da na tattalin arziki, sha'anin kiwon lafiya da muhalli. A yadda ake a yau, canza yawo a kan turba ta gaskiya da sanin ya kamata ita kaɗai ce mafitar waɗannan matsaloli, in ji jaridar. Jaridar Niyya na cewa ayyukan rajistar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje sun kankama da nufin share fagen zaɓen mutanen da za su ɗare kujeru biyar na wakilcin 'yan Nijar na ƙetare a Majalisar Dokokin Ƙasa. Ayyukan rajistar da hukumar zaɓe ta CENI ta ƙaddamar a ranar 15 ga watan na Oktoba na gudana a yanzu haka ba tare da wata matsala ba. Ana kuma hasashen rubuta 'yan Nijar sama da 110,000 a kundin rajistar zaɓe a tsawon makonni 2 na wannan aiki. Jaridar ta ce bayanai na nuni 'yan Nijar na fitowa da fifi a ƙasashe 15 ɗin da aka shirya ayyukan rajistar domin morar 'yancinsu na 'yan ƙasa. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce rikicin shugabanci ya ɓarke a haɗakar ƙungiyoyin fararen hula ta M62, inda aka shiga takun saƙa tsakanin sakataren tsare-tsare da a ɗaya gefe shugaban wannan gungu, waɗanda kowanne daga cikinsu ke ganin shi da ƙungiyoyin da ke goya masa baya ne suka ba da damar tara ɗimbin mutane a zanga-zangar 18 ga watan Satumba a biranen Yamai da Doso. Jaridar ta ce binciken da ta gudanar ya ba ta damar gano cewa wasu jam'iyyun adawa biyu ne ke ɓoye bayan wannan takaddama ta tsakanin Abdullahi Saidu da Gamace Muhammadu, waɗanda yanzu haka kowanne daga cikinsu ya ja daga.
Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta bayyana cewa shin babu hannun tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou a dambar wannan ta ƙungiyar M Sande? Ya kamata mutanen da suka shafa shekaru 10 suna mulkin ƙasa su gode wa Allah da ya ba su sa'ar jagorancin ƙasar da 'ya'yanta da abin da bai kai ya kawo ba ke haddasa rarrabuwar kawuna a tsakaninsu, wato ba su damu da kare abin amfanin jama'a ba. Jaridar ta ce wannan al'amari na M Sande ba a banza ya faru ba, da walakin domin sanannen abu ne cewa a tsawon shekaru 10 da suka yi riƙe da ragamar mulki, mahukunta sun yi aiki tuƙuru kafin su yi nasarar cusa aƙidar rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan ƙasa. Lamarin da ya sa a tsawon shekarun da Isuhu ya yi a kan karaga, babu wata ƙungiya ko jam'iyyar siyasa ko ƙungiyar ƙwadago da 'ya'yanta ke da cikakken haɗin kai a tsakaninsu. Sakamakon yadda masu mulkin gurguzu suka ratsa su ko da kuɗi ko kuma da wasu abubuwan na daban, wani zubin ma ana amfani da hanyoyi irin na rashin mutunci domin cimma wannan guri. Jaridar Le Hérisson ta ce gwamnatin Nijar ta ƙwace ragamar gudanar da harkokin ruwan sha daga hannun kamfanin Veolia, wato daga ranar 31 ga watan Disamba. Hulɗa za ta tsinke tsakanin Nijar da kamfanin Veolia na Faransa bayan shafa shekaru sama da 20 na yarjejeniyar kasuwancin da ta kafa kamfanin Sin na haɗin gwiwar Veolia da gwamnatin Nijar da kamfanin Spain. To amma meye ne makomar sha'anin ruwan sha bayan shuɗewar wannan kwangila a ranar 31 ga watan Disamba? Tambayar da wasu 'yan Nijar ke yi wa kansu kenan. Jaridar ta ce ba wata matsala ko misƙali zarratin game da haka. Komai zai ci gaba da tafiya ba tare da fuskantar tangarɗa ba. Jaridar La Flamme ta ce hukumomi sun rufe wasu kamfanonin iskar gas saboda zarginsu da rashin bin ƙa'idodi. Ziyarar bazatan da jami'an hukumar kula da sha'anin makamashi ta Arse suka gudanar a ranar 17 ga watan Oktoba ita ce ta ba da damar gano yadda wasu kamfanonin iskar gas ke yin gaban kansu, mafari kenan aka rufe su. Waɗannan kamfanoni sun haɗa da Oriba Gas da Gani Gas da Elephant Gas. Jaridar ta ce a kamfanin Gani Gas an gano saɓa ƙa'ida a kan farashi, inda ake sai da kilogram 12 a kan jika 4, kilogram 6 a jika 2 na sefa, saɓanin yadda abin yake a hukunce. Haka aka tarar da irin wannan laifi a Oriba Gas da Elephant Gas, inda a ɗaya ɓangare aka gano suna cika butallan wasu kamfanoni na daban. Mafari kenan aka rufe su tare da cin su tara, yayin da aka yi wa Niger Gas da AHK Gas kashedi. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin.